Akwai playlist da muka taba kawo muku wanda yake muku bayani akan yadda za ku sarrafa gaban wayar ku, yadda za ku canja gaban wayar ku. Idan har ka gaji da aiki da gaban wayar ka yadda take, za ka iya canja ta daga yadda kamfani suka yi ta zuwa wani abun da ranka yake so. Wannan abun kuma shi, kamar yadda na faɗa muku, shine sauki da Android ya kawo, sannan kuma irin features da Android ya ba mutane domin su ji daɗin aiki da wayoyinsu, samu zuwa experience yadda suke bukata. So a cikin wannan bidiyo shi ma mun kawo muku wannan application har guda biyu a cikin wannan bidiyo da za su nuna muku yadda za ku sarrafa ku canja gaba wayar ku gaba ɗaya. So daga cikin wannan applications din duka zan bar muku link nasu a description na farko ko kuma a comment na farko, duka zan bar muku su. Sannan inda ka same su sai ka wuce kai sai ka je ka download nasu. Dukan su biyu akwai su akan Play Store. Sannan na tabbata kuma zaka ji daɗin aiki da wayan nan. Wancan bidiyo da muka yi na fari a playlist din zan bar muku shi a sama a wani guri, gashi nan, ba san kun gan shi ba. So in ka gan shi zaka iya danna shi ka kalla, ko kuma zan bar maka shi ma a description. Idan har ka gama kallon wannan sai shi ma ka je kalle shi, da matukar amfani. Mun yi bayani akan application kusan guda biyar, amma wannan application da zamu biyu ne zamu nuna a cikin wannan bidiyo. Ok, assalamu alaikum yan uwa. Yadda zamu yi wannan abu shine kai sai ni yanzu na riga da na yi downloading nashi kamar yadda na faɗa, kuma na tabbata yanzu duk wanda ke bibiyan channel ɗin nan ya san yadda ake ɗauko application akan Play Store da sauransu. In ma wanda bai sani ba, mun bar masa links a description ko kuma a comment na farko, sai ya je ya duba. Abun da zaka fara yi anan shine bayan ka gama installing nashi, yanzu mu anan zamu nuna muku kawai yadda abin yake aiki ne. So ni na riga da na installing nashi. Abu na farko anan wanda zamu nuna shine wata launcher da ake kiranta Eye-Catching Launcher. So Eye-Catching Launcher ga nan yanzu shi ta ne. Wannan launcher ce da ni kaina da na yi downloading nata dan fara aiki da ita. Launcher ta burge ni iya matuka fiye da yadda kake tunani. So wannan launcher yadda ka gan shi nan za maida maka wayar ka wata kwalwa ta daban, wanda kaman zaka ce wata irin wani in ya gaje ce kai haka ne ko wani abu makamanci haka. Sai yanzu duka wannan launcher gashi nan, kana ga komai da kake bukata kuma naka yadda wayar ka take duka suna nan. Misali applications naka kana son ganin su, zaka zo ka tanna kan apps nan, gashi kenan. Yanzu ga application na wayar ka an sarrafa su, an maida su wata kwalo. Na tabbata ko mutane da yawa yanzu kamar sun gaji da yadda Tecno, Infinix da wasu kamfanoni suke musu gaban waya irin ba ma'ana, ga irin tallika da waye-waye da ake sa musu a cikin wayoyinsu. Sai yanzu wannan yanzu kaga yadda aka sarrafa maka gurin applications na wayarka da sauransu, zaka iya samun su gaba ɗaya a nan. So a gaba kuma idan kana so kawai direct kai sai ka je gurin nambobin ka ne, gashi nan a gefen nan zaka ga wata guri da aka yi kamar hoton mutum. So kana dan taba zai kai ka gurin nambobin ka ne kai tsaye. So haka nan kuma duk wani abu shi ma an sarrafa. Yanzu idan ka duba a gefen nan ana nuna maka gurin Bluetooth naka na kunne, WiFi a kunne da sauransu. So haka nan kuma yana maka bayani akan batir, haka nan kuma yana maka bayani komai a cikin wannan abu dalla dalla. Gashi nan ya fito kai sai komai da kake kallo, ga design, ga waye waye a cikin wannan abu. Zaka iya kuma zuwa ma ka shiga settings, ka daga ka zo ka taba kan wannan abu, za ka yi wannan weather ne, zaka iya zuwa daga ka taba kan wannan zai maka me, zai shiga maka domin ka saba canjawa, ka gyara ko kuma ka yi wata gyara da kake so kai akan wayarka. Duka wayannan abu Android sun ba da daman mutane za su iya yin su da dadewa, amma mutane da yawa ba su san wannan ba. So wannan ya kai mu application na gaba kuma, shi kuma shine wannan application inda ake kira da Smart 5 Launcher. So Smart 5 Launcher gashi nan, shi ma launcher ne da zai dan daidaita maka yanayin yadda wayanka take, ga wallpaper mai kyau da sauransu. So yanzu haka idan ka kalla kaga idan ka dan ja sama kawai zaka samu applications naka. To anan abin da ya burge ni shi kuma shine yana tara maka application naka, yanayin irin jerin application din. Misali yanzu kamar WhatsApp da sauransu, zai tara maka su a gurin chat da waye-waye, ga su nan anan. Duk wata application da yake irin na call ne ko na message ko na waye, duka zai tara maka su. Yanzu ga su misali anan ka kalla akwai Facebook, akwai dos, akwai na call, akwai sauransu. So yanzu a gaba kuma idan ka je zaka samu wasu application na shi kuma irin wanda ya tara ya ga aikin su iri ɗaya ne. Su ma wasu application ne na online irin na browsing, na map da sauransu, Google, ga nan ya tara maka su a guri ɗaya. Sannan kuma a gaba idan ka je ka duba zaka samu shi kuma irin games ne, banda game akan wannan waya, shi yasa bai kawo wani application da ya shafi game ba. So daga gaba kuma idan ka duba zaka samu wani application ne shi kuma abin da ya shafi waka ko hoto ko wani abu makamanci haka, duka ya tara maka su, ga su a guri ɗaya. Kaga yanzu na farkon nan Boom ne na jin waka, sannan KineMaster wanda nake editing video wata rana da shi. Sannan kuma idan ka zo ka duba akwai na editing na hoto, akwai shi kansa na bude hoto, ga wannan ma na jin waka, ga Shazam, ga YouTube, sannan ga YouTube Studio. So duka irin applications da irin aikin su ya kusan zuwa ɗaya ko ya zo ɗaya, so wannan application in zai tara maka su gaba ɗaya. A gaba kuma akwai A gaba kuma akwai inda zai tara maka applications naka gaba ɗaya a guri ɗaya. Idan har kana so su zama kai sai a guri ɗaya suke, to zaka iya ajiye shi kamar haka. Zaka same shi duk ga application da yake kan waya na duka a tare a guri ɗaya. So ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo, sannan za ku mana subscribing, ku kuma mana irin liking irin da gaske idan kun ji daɗin wannan bidiyo. Ba tare da ɓata lokaci ba, mun gode, sai mu haɗa bidiyo na gaba.